أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku da warhaka, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shirin na musamman mai suna Idil Wilaya, wanda zai zo muku gan tashar Alwilaya TV Hausa. Kamar yadda masu kallon mu suka sani, a waɗannan kwanaki, wato na tun daga aikin hajji a farko, kafin nan muna yi wa masu kallon mu wato murna da kuma wannan murna yin idin babbar sallah, wanda kamar yadda aka sani a tarihin musulunci, bayan idin babbar sallah manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam wato ya gabatar da wannan idi na Gadir, wanda aka gabatar ko kuma aka yi bayani akan wilaya ta Imam Ali alaihi salatu wassalam, kamar yadda musulmi suka sani. To muna yi wa kowa da kowa barka da kuma murna na zage waɗannan kwanaki masu albarka. Idan za masu kalma su kanta a cikin shirin, insha Allahu wannan shirin zai gudana ne wato a bisa tambayoyi insha Allah na masu kallo akan abin da ya shafi shi wannan idi na Gadir kenan, idil wilaya ta Imam Ali alaihi salatu wassalam. Kamar yadda za a gani a cikin shirin, insha Allah za mu kasance da malaminmu Hujjatul Islam Muslimin Sheikh Muhammad Ali, wato Malam Mustapha Muhammad Ali a Hassantum kenan insha Allah a cikin shirin. To insha Allah kuma idan akwai to malam, assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Yusuf, barka da wannan lokaci.
To muna godiya. To insha Allah za mu je ɗan takaitaccen fasila, za mu dawo insha Allah. Ku dakace mu. To masu kallon masu girma, da fatan ba a matsa daga kusa da talabijin ba, za a ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirin insha Allah. Kamar yadda muka faɗa, wannan shirin na Idil Wilaya daga nan gidan Alwilaya TV Hausa zai zo muku ne kai tsaye, ta yanda malam zai bayani akan abin da ya shafi tambayoyi ko kuma shubuhohin masu kallon mu, wanda insha Allah za ku ji daga bakin su masu kallo ɗin. In ya so sai ya zama daga baya malam ya ɗauki kowace tambaya ɗaya bayan ɗaya, insha Allah ya yi bayani a kanta gwargwadon iko insha Allah. Don haka ina ganin insha Allah za mu iya komawa ga su masu tambaya ɗin, sai mu ji daga bakinsu.
Wa barakatu. A da farko dai suna na Mujahid Jibril, wanda ina zaune a garin Kaduna ne. A Shi'a ne kawai suke kafa hujja da hadisin Gadir, amma hadisin ba shi ba ne. Wataƙila ma wannan ne ya sa Bukhari bai ruwaito shi a cikakkiyar sigarsa ba a littattafansa.
To masu kallon masu girma, mun ji shubuha ko tambaya daga bakin Malam Mujahid Kaduna, daga kamar yadda aka ce tambaya magana a bakin mai ita tafi daɗi. Kamar shubuhar da ya kawo shine cewa Shi'a ne kawai suke kafa hujja da hadisan Gadir. Yana ganin kamar la'alla shi hadisin ba shi da wani inganci. Dalilin haka ya sa kamar Bukhari bai rawaito shi a cikin littafinsa ba. To amma wannan tambayar ko kuma wannan shubuhar da shi Malam Mujahid, ko in ban manta sunan ba, da ya faɗa, da gaske ne ko ba haka ba ne? To insha Allah wannan za mu ji daga bakin shi malamin mu kenan, Hujjatul Islam wal Muslimin Samahatul Sheikh Mustapha Muhammad. Akarmakallahu, bismillah.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'inu wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Wa ajil farajahum. Yan uwa musulmai masu kallon mu a wannan lokaci na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya kawo mu a wannan wuri, a wannan bagire mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda insha Allahu azim za mu yi ƙoƙarin karantar da kawunanmu a shiri mai suna Idin Wilaya. A cikin wannan ainihin shi shiri za mu yi ƙoƙarin abin da ya shafi amsa shubuhohi ne ga waɗanda suka bujiro da ainihin abin da ya shafi shubuhohi akan idin Gadir ɗin da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Ta'ala, na'am.
A saura kenan, wala Allah kamar yadda zan iya cewa yanzu masu kallon mu suka ainihin ji an ce waƙa ga bakin mai ita ta fi daɗi.
Na'am. Tafi daɗi.
To kuma sai suka nuna mana cewa ainihin shi mai shubuha ɗin misali ya yi tambaya ne akan cewa Shi'a ne kawai suke ainihin abin da ya shafi idi na Gadir Khum.
Da kama kafa hujja da hadisi.
Ahsantum. Wannan ma ne tassa ainihin mai littafi na ainihin wato Sahihul Bukhari tassa kamar yadda ya ce bai ruwaito shi ba da cikakkiyar siga.
Sahihul Bukhari. Siga, na'am.
So alhamdulillah, wannan shubaha za mu ba da amsa da izinin Allah akan ainihin shubaha ɗin da ma dukkan abin da ya rataye da ainihin ita wannan shubaha ɗin.
Na'am.
Watakila zan iya cewa wannan zama da za mu yi na yau ya keɓanta da ainihin ita wannan shubaha ɗin. Ba zai ba mu dama ba har mu iya tsallakawa zuwa shubaha ta gaba, saboda ya cancanci da a tsaya a bashi amsa yanda ya kamata.
Ita wannan shubha, na'am.
Wannan shubaha, Malam Yusuf da ma ku masu kallon mu, ba shubaha ba ce wacce take jadida.
Na'am.
Ma'ana ba sabuwar shubaha ba ce ba akai.
Na'am.
Na'am, ya yi ƙoƙari, wala Allah ya karanta ainihin abin da ya shafi littattafai suna 'yan uwan Ahlus sunna ne, sai ya ci karo da ainihin wannan ishkali ɗin ko wannan shubaha ɗin. Sai ka ce to bari ya naƙalto shubahan, ya yi tambaya ya ji ko zai iya samun amsa akan ita wannan shubaha. Wala Allah ta iya zama mishi wato kamar wani hijabi da zai iya hana shi ya iya fahimtar haƙiƙanin abin da ya shafi idi na Gadir Khum.
Na'am.
Asalin wannan shubaha wanda ya fara ainihin rura ta, wala Allah zan iya faɗin waɗansu kamar mutum biyu ko zuwa uku.
Na'am.
Akwai wato babban malami na 'yan uwan Ahlus sunna, shine wato Al-Fakhru Ar-Razi.
Na'am.
Shine ya bujuro da wannan ainihin a shubaha a cikin littafin shi mai suna Nihayatul Uqul.
Na'am.
Bayan shi sannan kuma akwai wato ainihin Al'amudi, yana da littafi mai suna Abkarul Afkar. Shi ma ya fito da wannan ainihin shubaha. Bayan shi akwai wato ainihin Sa'aduddin Taftazani.
Na'am.
Shi ma malami ne sananne, a cikin littafin shi mai suna Sharhul Maqasid.
Na'am.
A nan shi ma ya fito da wannan shubaha. Alal aƙalli yanzu za mu iya cewa mun samu mutum kusan guda uku.
Uku, na'am.
Akwai Jurjani, wanda asalin sunan shine Gorgani, amma bil Arabi akan ce mishi Jurjani. Yana da littafi mai suna Sharhul Mawaqif.
Na'am.
Shi ma a cikin wannan littafi ya fito da wannan ainihin abin da ya shafi a shubaha, da sauran malamai da ainihin ban ambata ba akai.
Na'am.
Wannan ita ce ainihin shubahan da shi wanda ya karanta shubahan, in ma da ya ganta, to wala Allah ɗaya daga cikin waɗannan littattafan ne, ko kuma ya ganta a cikin littattafan da suka naƙalto daga ainihin waɗannan littattafai ɗin.
Na'am, waɗannan malaman, na'am.
Shi yasa ya bijiro da ainihin ita wannan shubaha ɗin. Wato na ɗan gyara ainihin kaman a ainihin yanda idan ina ma ne samu asalin ita shubaha ɗin.
Shubhar, eh, na'am.
Ko dai zamanto a cikin littattafan da muka ambata, ko kuma waɗanda suka naƙalto daga waɗannan littattafai ɗin akai.
Daga waɗannan, na'am.
Wa'illa ba kawai su kaɗai ba ne ba akai. To amma za mu dawo mu yi shimfiɗa, mu yi muƙaddima kafin na kawo masu kallon mu littattafai da suka zo suka inganta hadisi na ainihin abin da ya shafi Gadir Khum.
Na'am.
Alafu.
A wani abin da ke da mahimmanci mutane sani cewa idan muhaddis, wato malami wanda yake da alaƙa da ilmul hadis, kamar wa? Kamar shi al-Bukhari da ya kawo mana misali, kamar wa? Kamar misali Muslim bin al-Hajjaj. Idan ɗaya daga cikin malami daga cikin malamai na ilmul hadis sai ya zama bai ruwaito ruwaya ba a cikin littafinsa wanda ya rubuta, to rashin ruwaito wannan ruwaya ɗin ba yana nufin cewa ba wannan ruwaya ɗin ba ta da ainihin abin da ya shafi inganci, ba haka yake nufi ba. Sannan shi wanda ya wannan ishkali ɗin, Alfakhru Arrazi, shi kan kanshi za mu zo mu kama shi da inda kuma ya yi wa ainihin Buhari raddi da Muslim akan ainihin rashin ba su ruwaito ruwaya ba daga wani malami daga cikin manya-manyan malamai na mazhaba nan guda huɗu. Ya musu ishkali cewa wannan ai tanƙisi ne, dan me zai kasance su ba su ruwaito ruwaya daga shi wancan ainihin malamin ba? So kaga a nan wurin ya rusa kansa shi Alfakhr Arrazi, inda yake cewa misali Bukhari tun da bai ruwaito ruwaya ta Ghadir Khumm ba, wannan yake nufin cewa ruwaya ta Gadir ba ingantacciya ba ce ba akai. Walhal cewa shi al-Bukhari da kan kansa ya i'tirafi akan cewa ni abin da na rubuta a cikin littafin nan nawa na al-Bukhari ba yana nufin dukkan abin da na saka ba shine kawai ke ingantacce. Sannan kuma ban saka sharaɗi ba cewa misali abin da ni ban ruwaito ba shi ba ne yake misali duk wani abin da ban ruwaito ba ba ingantacce ba ne ba akai.
Ba da inganci.
Bai faɗi wannan ba a cikin littafinsa. Za mu kawo, na yi wannan shimfiɗa ne saboda ina so in shiga cikin wani muƙaddima ɗin ce domin ta iya tallafa mana wajen fahimtar cewa idan Muslim ko kuma Bukhari bai rawaito ruwaya ba, ba yana nufin cewa ba wannan ruwayoyin ko wannan ruwaya ɗin ba ingantacciya ba ce ba.
Ba ingantattu ba ne. Na'am.
Idan mun tabbatar da wannan da littattafai masu yawan gasken gaske, Allah ba shi sai mu tafi zuwa wato abin da ya shafi gaba, sai mu kawo mana jerin littattafan da suka inganta hadisi na ainihin abin da ya shafi Ghadir Khumm, kuma duk cikar su littattafan su yan uwanmu ahli sunna ne akai.
Ahlus sunna.
An fahimci karatu din?
Na'am.
Wannan shi muke son mu tafi akai. Amma kafin nan zan fara da muqaddima ta ainihin abin da ya shafi Ibn Hajar a cikin littafi na al Madha Fathul Bari. Kafin in nuna littafin, yana so ya yi raddi ne shi Ibn Hajar din a cikin littafin shi mai suna Fathul Bari ga mutumin da yake shakku akan cewa babu mu'ujiza ta ainihin wato tsagewar wata. Da a ce wannan mu'ujiza ɗin ta auku, to da malaman taurari sun ambaci wannan me hadisa ɗin ta tsagewar wata.
Hadisa wata.
Sakina tun da har ma'abuta taurari wanda su ne suka fi alaƙa, suka fi insijami da abin da shafi wata ko?
Na'am.
Tun da akwai bayani, ai ya kamata ce su ya kamata su yi mi wa mutane bayani cewa eh lalle wata ya yi mi ya tsage. Ma'ana su suka fi kusa da su kawo mana wannan labari din su ne ahlut tanjim, ma'abuta ilimi na abin da ya shafi mi taurari.
Taurari.
Su suka fi kusa, su suka fi dacewa da su kawo mana ruwaya akan cewa eh lalle mu'ujiza ta tsagewar wata ta yi mi ta faru.
Ta faru.
To a nan sai mai littafi na Fathul Bari Ibn Hajar sai ya samu wani mutum yana shakku akan cewa wannan mu'ujiza din bata yi mi ba, bata auku ba, bata faru ba.
Bata faru ba.
Me yasa bata auku ba? Saboda ahlut tanjim ba su ruwaito ruwaya ba da take nufin cewa lalle tsagewar wata ta yi ta tabbata.
Ta Na'am.
Me yasa nake son fara da wannan littafi din ko da wannan muqaddima din? Saboda ina so ya zama na ɗauki duk abin da na faɗa na muqaddima in gwama shi da abin da muke bahasi akai na bayar da shubha ga ainihin shi mai shubha akai. Allah ko sauke nan ba su da alaka da juna. Rashin ruwaito abu a ce ya auku misali, rashin ruwaito wannan abin ko rashin faɗin sa ba yana nufin cewa bai tabbata ba akai. An lura ko? Za mu kawo wannan saboda zamanto sun ga kawar wato akwai irin waɗannan abubuwan masu yawan gaske, ba kawai sai abin da ya shafi idin Gadir ba, ba sai kawai abin da ya shafi hadisin menene Gadir ba.
Ghadir Khumm ba, na'am.
Ababe masu yawan gasken gaske sun auku Sannan me yasa ba su rawaito su waɗannan mutanen? Asasan ma Bukhari bai rawaito shi ba. Bal ma a waɗansu wato malamai din suna cewa ababen da ma Buhari bai rawaito ba su ma ne suka fi inganci, kuma su suka fi yawa, kuma malaman suna suka faɗi wannan. Abubuwan da Buhari bai rawaito a cikin littafi na Sahihul Bukhari ba, wanda bai rawaito bai dawwana su a cikin littafinsa, su suka fi yawa kuma su suka fi mi inganci.
Inganci. Ajib.
So kaga in haka ne, so mai amsan mai shubhan cewa misali dan saboda Buhari bai rawaito hadisa ta Gadir Khum ba, ba yana nufin cewa menene ba. Kuma karewa da karau, malaman Muslim da malamai na Muslim da malamai na Al-Bukhari su kuma sun rawaito me? Sun rawaito kadiyan ta Gadir Khum.
Sun rawaito.
Ajib, ajib, malaman su sun rawaito amma su ba su rawaito ba. Bukhari bai rawaito ba. Ma ma'ana hada?
To ai tunda maganar da wasu malaman suka faɗa suka ce abin da bai ruwaito shi yafi inganci, sai mu ce to gwara da bai ruwaito hadisin Gadir ɗin ba kenan.
Ahsantum, ahsantum, ka gani ko? Wannan wato inda zan yi magana akan wannan zan iya ce maka wato wannan zaman na wannan kawai hissa ɗin ta farko bai wadatar mu da mu ba. Za mu iya cewa ma har sai mun shiga cikin hissa ta biyu, saboda zan kama wato malamai da yawa ɗimbi na malaman yan uwan ahli sunna wanda suka caccaki Bukhari akan irin waɗannan kadaya din. Wasu ma sun soke sa akan waɗansu al'amuran da suke misali ba su ma kai Gadir Khum ba kima da daraja, ya rawaito su. Wasu kuma sun fi abubuwan da ya rawaito kima amma kuma bai rawaito su ba. Suka yi mishi wato caccake shi. Kuma malamai yan uwan ahli sunna, kar ka yi diba ko wani malami daga waje daga cikin makarantu na yan uwan ahli sunna. Na faɗi wannan ne saboda kai in ci lokaci na, ina so in shiga ainihin abin da ya shafi muqaddima akan abin da nake magana kai domin masu kallon mu su gani. Ina da littafi ana iya haska mana wanda na fara bayani akan shi yanzu, mai suna Fathul Bari. Fathul Bari ɗin nan sharhi ne na ainihin wato Sahihul Bukhari. Mu'allif ɗinsa shine Ahmad dan Ali dan Hajar Abul Fadl al-Asqalani Ash-Shafi'i. An-Nashiru Darul Ma'arifa Beirut. Tahqiq ɗin Ahmad dan Ali dan Hajar Abul Fadl al-Asqalani, wato shi a karan kankin kansa ya tahqiqi littafin sa akai.
Na'am.
Ba Shafi'i ne, dan mazhaban Shafi'iyya ne. A cikin juz'i na 7 shafi na 185. Juz'i na 7 shafe na 185. A cikin wannan littafin yana yi ma wato wanda yake shakku akan mu'jiza ta tsagewar wata, ya ba shi ansa wacce take ta hankali.
Na'am.
To irin wannan amsan ita ce za mu ɗauko mu gwama da ainihin mai tambayan da ya tambaya akan ainihin abin da ya shafi hadisin Gadir da Bukhari bai rawaito ba akai.
Gadir.
Wannan ka muƙaddima ce. Ga abin da yake cewa, afwan, na'am, a haska mana. Albabu qauluhu babi inshiqaqil qamari a cikin littafi na Fathul Bari. In ka kuma a wannan babi za ka samu wannan bayani din.
Na'am.
Yana cewa wa amma man sa'ala an sababi fi kauni ahli tanjimi lam yadhkuruhu fajawabuhu annahu lam yunqal an ahadin minhum annahu nafa wa hadha kafin fa innal hujjata fi man athbata la fi man yujad indahu madha sarihun nafi hatta inna man wujida anhu sarihun nafi yuqaddam alaihi man madha wujida minhu sarihul isbat. Wannan maganan a bar mana ita mu karanta ta da kyau, mu yi mata wato fashin baki domin masu kallon mu su fahimci abin. Ina so in aka fahimci irin wannan muƙaddiman da kyau, to za a ɗauko kacokam irin wannan bayani din a tsora shi akan ainihin abin da ya shafi hadisin Gadir Khum, wanda shi mai shubha yake cewa misali a Bukhari bai ruwaito shi ba akai.
Hadisin Gadir. Buhari bai ruwaito shi ba.
Abinda wato Ibn Hajar yake cewa wa amma man sa'ala, amma mutumin da ya tambaya an sababi fi kauni ahli tanjim, akan dalili da yasa wato ma'abuta ilimin taurari sun kasance mi lam yazkuruhu, wato ba su ambaci mu'jiza ta tsagewar wata ba. An lura ko? Masu ilimin taurari ba su ambaci hadisa ta abin da ya shafi tsagewan wata ba. Wannan mu'jiza din, wannan hadisa din ba su faɗe ta ba kwata-kwata. To rashin faɗansu da wannan shi tassa mai shakku yake shakku akan cewa abin bai mi ba, bai auku ba, bai wanzu ba, Bai tabbata ba.
Bai faru ba. Dalilinsa shine
Dalilinsa shine da a ce abin nan ya tabbata, da mu'ujiza nan ta tsagewar ta tabbata, to waɗanda suka fi kusanci da ilimi na taurari su ya kamata a ce sun yi mi?
Sun yi bayaninta.
Ka san me yasa ke faɗin wannan? Ma'ana Buhari da Muslim malamai ne na hadisi. An lura ko? Ita kuma kadiya ta ainihin abin da ya shafi Gadir Khum, kaga ai hadisi ne.
Gadir.
Kinan waɗanda suka fi kusanci da hadisi su ya kamata a ce an same su da wannan.
Ba su ruwaito shi.
To magana da yake akan cewa tun da Buhari bai ruwaito shi ba yadda ya kamata, misali, kaga yana nufin cewa kenan abin bai mi ba.
Bai afku ba.
Bai auku ba. Shine sai muka ɗauko irin wannan, yana da yawa a cikin ilimi na hadisi, cewa ma'abuta abu idan har ba su ruwaito abu ba a cikin littattafansu, ba yana nufin cewa abin bai mi ba.
Bai afku ba.
Bai auku ba akai. Shine shi nake kawo muku misali akan waɗanda suke shakku akan cewa mu'ujiza ta tsagewar wata bata tabbata ba. An lura ko? Bata inganta ba. Dalilinsa shine menene? Saboda malaman taurari ba su ambaci wannan hadisa din ba.
Malaman taurari ba su ambace ta ba.
Shi yasa yanzu ya samu shakku akan cewa mu'ujiza ta tsagewar wata bata yi mi ba?
Bata afku ba.
Bata auku ba. To shine Ibn Hajar yake mai raddi akan cewa wanda yake tambaya yake da shakku akan rashin ko dalili ko sabab ɗin da yasa ma'abota taurari ba su ambaci hadisa ta ainihin abin da shafi wato tsagewar wata ba, ya ce za mu ba shi amsa da kamar haka. Fajawabuhu, gashi na cewa fajawabuhu annahu lam yunqal an ahadin minhum annahu nafa. Amsan da za mu baka, ya kai mai shakku, shine cewa ba a nakalto mana ba ɗaya daga cikin malaman taurari aka nakalto daga wajensa cewa yanzu ya kore ainihin wannan mu'ujiza din. Har yanzu ba mu samu wannan ba, ko da mutum ɗaya. Ba mu taɓa samun wani mutum ba ya nakalto mana magana daga ma'abuta taurari, ma'abuta ilimin taurari sun yi mi?
Sun kore faruwar tsagewar wata.
Sun kora Faruwar mu'ujiza ta tsagewar wata. Wannan shine amsan za mu baka. Sai ki cewa wa hadha kaf, wannan kuma ya wadatar a matsayin mi? Dalili. Sai mu ɗauki wannan mu kai shi a can. Rashin ruwaito ruwaya da kaifiyan da ta kamata a cikin Bukhari ta hadisin ko kuma ta Gadir Khum, wato wanda bai ruwaito wannan ɗin ba, shi Bukhari ɗin ba a nakalto mana kuma inda Bukhari ya yi mi ba.
Ya kore ba.
Ahsantum. An fahimci abin?
Na'am.
Daga nan mu ƙara gaba. Fa innal hujjata fi man asbata la fi man yujad indahu sarihin nafai. Shi dalili yana tabbata ne, ko dalili yana tare da mutumin da yake ya tabbatar da dalili, ba mutumin da bai yake shi asasan ma bai mi ba, wato bai ma fito bai ce na kora abin. Dalili, in an ce hujja, wanda ya tabbatar da shi ake amfani, abin da aka tabbatar shi ake amfani a matsayin dalili, ba wanda ya shiru ba.
Wanda ya shiru a haka, shiru ba dalili ne na rashin abu ba.
Shirunsa da ya yi a kan cewa abin misali yanzu bai ma kore aukuwansa ba.
Bai kore ba, shiru ai ba korewa ba.
To kaga ba shi ba ne hujja. Hujja shine wanda ya tabbatar. Shine ke cewa fa innal hujjata fi man asbata la fi man yujad anhu sarihin nafi. Daga nan ma sai ƙara ɗagawa sama, ya ce kai, mu ma kaddara ya ma kore din. Shuf, hatta inna man wujida anhu sarihun nafi, ko da mun samu wani yanzu misali ya zo a ƙarara a bayani ya kore abin da aka tabbatar, to amma dai ga ƙa'ida ta ilmul hadis: yuqaddamu alaihi man wujida minhu sarihul isbat. Wanda ya zo a bayyane ya tabbatar da dalili shi ake gabatarwa, ko da kuwa wancan ya zo da dalili na mi? Na korewa a ƙarara. Amma a ilmul hadis akan gabatar da wanda ya tabbatar da wato tabbatarwa a ƙarara. To zancen shi ake gabatarwa, zancen shi ake ɗauka a yi amfani da shi a matsayin hujja, ko da kau akwai shi ma wancan yana da dalili na korewa ɗin, to amma wannan ake gabatarwa. Muƙaddara in har sun haɗu kenan. In har sun haɗu a waje ɗaya, to akan gabatar da tabbatarwa ne, ba akan gabatar da abin da ya shafi korewa ba ne akai. Hadisai na ainihin abin da ya shafi wato Gadirin Khum, masha Allah, su suka tabbatu a duniyan yan uwan ahli suna da littattafai masu yawan gasken gaske. Rashin ruwaito wannan hadisin daga Bukhari ba dalili ba ne akan cewa hadisin Gadir bai mi ba, bai Inganta ba.
inganta ba.
Sara wadai? Wannan shine abin da yake so ya mana bayani akan wato muƙaddiman da nake ƙoƙarin in wa ainihin wato shi wanda yake mai tambaya akai.
Na'am.
Bai tsaya nan ba, Malam Yusuf.
Akramakallah.
Za mu ƙara kawo muƙaddiman da shi mai kallo har yanzu zai iya fahimta me muke magana a kai. Akwai wato ainihin wato a mai littafi na Mustadraku Alhakim, shi ma ya zo ya yi magana, kuma magana wacce take misali tana da ainihin mahimmanci sosai da sosai. Wanda shi menene aikinsa yi? Me aikinsa? Shi ne mutumin da ya zo ya mi istadraka ala al-Bukhari madha wa Muslim kathira min al-ahadis. Shi ne wanda ya zo da mi hadisan da Buhari da Muslim ba su zo da waɗannan hadisan ba. Ya zo da mi da hadisai da su suka bari a sasa ma ba su zo da su ba, kuma ya tabbatar da ingancinsu, ya tabbatar da ingancin waɗannan hadisan kuma akan sharaɗin Buhari da Muslim, ko kuma akan sharaɗin ɗaya daga cikin su biyu ɗin akai. Sannan ma mun samu da yawa daga cikin malamai suka yi muwafaka akan ainihin abin da ya shafi abin da ya zo da shi akai. Hatta irin su Az-Zahabi shi ma sai mushi muwafaka akan abin da shi Alhakim ya zo da shi. A cikin muqaddiman shi Alhakim ɗin nan ya kawo wata muqaddima mai kyau, ita ma zan so in amfani da ita a wajen kafa dalili, ita ma a matsayin cikin hujja, a matsayin cikin muqaddima ne akai. Babu laifi a nuna mana shi ainihin littafin nasa shi na al-Mustadraku domin tabbatar da irin abin da yake kawo a cikin muqaddimar littafin sa akai. Ga abin da yake cewa al'afu al-Mustadraku ala sahihaini. Na wane ne littafin? Muhammad bin Abdullah Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi, wanda ya wafati a shekara ta 405 na hijira, wanda ya ta haƙiƙi littafin Mustapha Abdulkadir ne ata Darul Kutubul Ilmiya Beirut aka yada littafi din a bugu na farko shekara ta 1411 na hijira, a cikin juz'i na farko shafi na 2. Wannan a cikin muƙaddiman wato littafin nasa ya yi bayani magana wacce take ita ma mantaqiyya. Ita muke so mu nuna masu kallon mu domin su iya fahimtar cewa wato wannan shubha din ba shubha bace ba akai, kadima ce jiddan, tsohuwar shubha ce tun tuntuni, tun 600 da wasu abubuwa.
Kuma akwai makamantanta dama a cikin
Ahsantum, ahsantum. Akwai makamantan ita wannan shubha din akai. Ga abin da yake cewa shi wato Alhakimu An-Naisaburiyu, a inda yake cewa albabu muqaddimatul musannif, yake cewa lam yahkuma, shuf a karanta da kyau, lam yahkuma yani man? Al-Bukhari wa Muslim. Shine fa'il din. Lam yahkuma wala ahadun minhuma bi annahu lam yasah madha min al-hadith ghayra ma akhrajahu. Wannan shine mahallin shahid kawai gaba ɗaya. Sauran bayani din zan karanta, amma sauran bayanin wala Allah zan buƙaci shi a nan gaba, amma mahallin shahid a nan wurin shine kawai mahallin shahid. Wa qad nabagha fi asrina hadha jama'atun min al-mubtadi'ati madha yashtamuna bimadha bi ruwat al-athari bi anna jami'a ma yasihhu indakum min al-hadisi la yablughu 10,000 hadithin, wa hadhihi al-asanid madha وهذه الأسانيد المجموعة المشتملة على 1000 جزء أو أقل أو أكثر منه كلها شنو؟ سقيمة غير صحيحة. شوف masu kallon ku dinga karanta littattafanku da kyau, musamman mutane masu yin shubaha. Kafin ku yi shubaha ku dinga muraja'an littattafanku da kyau. Amsan ku tana nan a cikin ainihin littattafanku, amma yin shubaha yana da amfani saboda wala Allah ana iya sa mutane dubbai masu irin wannan shubha din.
littafin
Shi wanda ya tarhi din wannan shubha din sai mu ce mishi jazahullahu khaira, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya taimake mu, ya taimaki kansa, ya taimaki sauran al'umma, saboda ya yi tambaya fi mahalliha, sannan kuma ya yi tambayan da wala Allah akwai dubban mutane da suke da irin wannan shubha din ba sai tarhinta ba, ko kuma ba su iya samun amsa akan wannan shubha din, ko kuma ba su ma samu daman yin tambaya akan wannan shubha din ba akai.
Wasu kuma shubha ce kulli suke da ita cewa idan ka yi magana akan qadiyya sai a ce to Buhari ya rawaito ta ko Muslim.
Ahsantum. Ahsantum.
To irin waɗannan da yawa, to kaga wannan zai taimaka wajen
Jazakumullahu khaira. Shi yasa muka yi mukaddimar cewa ba dukkan abin da wato Buhari bai rawaito ba ne shikenan babu wannan abin. Bal ma kamar da ne muku mukaddima kuma zan sake nanatawa, zan kuma in an ƙure ni an ce dole sai na kawo dalili da hujja, ina da hujjojin inda suka ce wato Mafi yawan abin da Buhari bai kawo ba shine mafi inganci kuma shi yafi yawa. Duk wanda ya ƙure ni kuma zan kawo mashi dalili. Misali, inda za a ce ana ƙure ne a ce dole sai ka kawo hujja, zan kawo muku hujja kuma daga cikin littattafan yan uwan mu ahad suna suka tabbatar da wannan. Sakenan min daga cikin waɗannan ahadis ɗin kenan akwai mi? Akwai hadisin Gadir Khum.
Akwai hadisin Gadir. Ƙwarai.
Sakenan ba wani shubha a cikin wannan al'amari da akai. Bari dan karanta wannan satara ɗin ta ɗaya zuwa ta biyu, shine ke mahallin shahid. Yace in ji wa al-mustadraku al-hakimu, wato al-hakimu an-naisaburi yake cewa lam yahkuma, Buhari da Muslim ba su yi hukunci ba, ba su yi hukunci ba a cikin littattafansu, ba su faɗa ba ma'ana.
Na'am. Na'am. Ba su yi iddi'ai ba.
Ahsantum, ba su yi idda'i ba, jazakumullahu khaira. Wala ahadun minhuma, kuma babu ɗaya daga cikin su ɗin, su biyun ba su yi ba, sannan ba a samu ɗaya daga cikin su ɗin ba yayi wannan idda'i ɗin bi annahu, cewa lam yasah min al hadith madha ghayra ma akhraja, ma'ana ba su yi da'awan cewa ba duk hadisan da su ba su fitar ba, in an ga wannan hadisin bai inganta ba.
Su kansu ba su yi wannan da'awar ba.
Ba su yi wannan da'awa ɗin ba akai.
Na'am.
Ba a samu mutum ɗaya ba, ba a samu su biyu ɗin ba, dukkan su ba su yi ba, sannan ba a samu ɗaya daga cikin su ba wanda yake cewa misali ni na yi da'awan cewa duk abin da bai fito a cikin littafin nan ba na wani Bukhari ko kuma na Muslimu, to wannan abin sunan shi ba ingantacce ba. Ba su yi wannan da'awa ɗin ba. To ta yaya fa kaifa za mu iya mu zo mu lazumta masu da abin da su a karan kankin kansu ba su yi da'awa a kai ba, da abin da su a karan kankin kansu ba su rubuta a cikin littattafansu ba, da abin da su a karan kankin kansu ma sun ce ba dukkan abin da suka shigar ba ne a cikin littattafan da yake shine kawai ingantacce.
Ƙwarai.
Sun faɗo wannan bis saraha, yana nan rubuce, za mu nuna masu kallon mu. Sau kenan cewa lam yahkuma shine mahallin shahid. Lam yahkuma, ba su yi hukunci ba, ba su yi da'awa ba, ba su yi iddi'ai ba cewa misali wato duk abin da in dai bai zo a cikin littattafansu ba, to wani abin sunan shi ba ingantacce ba, sai wannan da'awa din ba akai.
Ba ingantacce ba ne.
Wannan shine abin da ke faɗi. Sauran bayanin zan buƙace shi a nan gaba in dama ta ba da, zan ƙara nuna shi ainihin littafi din na bayanin da ke ƙasa. Shi ma akwai inda nake so in ɗora shi akai, shi sa na kawo dukkan wato a matanin akai. Amma yanzu a wannan muƙaddiman wannan wurin nake da buƙata akai.
Wannan ya wadace mu.
Ahsantum, ahsantum.
Ahsantum malam.
So wannan kenan. So kenan a mai irin wannan shubha da za mu iya cewa to kaga irin amsoshin da za mu dinga baka akai. Bai tsaya a nan ba, zan ƙara kawo ta muƙaddima ɗin har yau, domin dai zama to mun ishba ɗin, mun ƙosar da, mun wadatar da su masu ainihin irin wannan shubha ɗin akai.
Na'am.
Akwai annawawiyu, an lura ko, ya yi raddi wa mai littafi na Daraqutni, ya mai raddi saboda shi mai littafi na Daraqutni yana cewa me, yana ilzamin, yana cewa ainihin Buhari da Muslimu cewa wato sun bar hadisai da yawa ingantattu.
Na'am. Ba su rawaito su ba.
Ka ji ma, kaji abin da ke so, kaga yanzu magana ta fara fitowa. Kaga wannan Daraqutni wane ne shi?
Ƙwarai.
Sunna ne ko shi'a ne?
Ƙwarai.
Ɗaya daga cikin manyan manyan malamai ne na shi'a, na sunna.
Ƙwarai. Na sunna. Na'am.
Gashi yanzu abin da yake mi tuhuma ma yake tuhumawa, bal ma lazumtan, yana lazumta cewa dole ku zo da mi, saboda kun zo da me ake cewa ba ku zo da hadisai wanda suke masu yawa ba, ingantattu ne, amma kun ba ku ambace su ba a cikin littattafanku.
A cikin littafin ku, na'am.
Yanzu sai yake mi, yake ilzamin su. Ma mana ilzami dole ne ya kai Bukhari da ya kai Muslim da ku zo da mi, da waɗannan ruwayoyi ɗin masu yawa sosai kuma ingantattu, kuma ba ku zo da su ba.
Kuma ingantattu wanda ba ku zo da su ba.
Ni ina wato ina mi ina yi muku ilzami, wato ina cewa dole ku zo da su, tunda su ma ingantattu ne.
Ƙwarai.
Saboda littafin ka kace mishi Sahihul Bukhari, wancan ya ce Sahihu Muslim.
Bukhari.
To tunda haka ne kenan akwai ruwayoyi masu yawan gaske sosai kuma me ake cewa ingantattu, amma ba ku zo su ba. Shi sani nake ilzamin ku da cewa dole sai kun zo da su. Wannan wa yake magana din? Daraqutni. Sai Nawawi yayi mai raddi. Ya mai raddi akan cewa a'a. Me yake mai raddi akai? Ya mai raddi akan cewa ai ba dole ba ne sai ya zo da me, da dukkan abin da yake ingantacce. Wa yake wannan raddi din akai? Wa yake wannan raddi din akai? Shine wato mai a littafi na Annawawi.
Na'am.
Za mu kawo alminhaj ɗinsa inda yake wannan raddiwa ainihin shi Daraqutni akai.
Na'am. To akramakallah, ina ganin kamar masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda kuke tare mu da wannan tashar Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shirin na Idin Gadir, inda malam yake ba da jawabin shubuhar da wani dan uwa ya ɗan raha. Da fatan za a sake gyara zama insha Allah sai zama an kasance tare da mu a cikin shirin. To akramakallahu, Na ga zai kyau mu koma sakamakon ɗan hutun takaitaccen lokacin da aka yi.
To masha Allah, muna godiya Malam Abdullahi, Malam Yusuf, da kuka ba mu ainihin wannan dama domin ɗorawa daga inda muka tsaya. A gurguje zan tafi akan littafi na ainihin shi Alminhaju, wanda yake sharhi ne na Sahihu Muslim na ainihin wato Ibn al-Hajjaj, wanda muke ko aka yi malakabi da cewa misali ainihin wato wanda ya sharhin shine wato An-Nawawi, wato Zakariya ke, Abu Zakariya ke na Muhyiddin Yahya dan me ake cewa Ibn Sharaf An-Nawawi. Abinda nake cewa yana yi wa mai littafi na ainihin wato Daraqutni raddi ne, saboda shi wancan yana cewa dole ne ga Bukhari da Muslim da su zo da dukkan ruwayoyi ingantattu da suka inganta, saboda littattafansu sun bar ruwayoyi masu yawa sosai kuma ingantattu, amma ba su kawo su ba.
Kuma ingantattu.
Sauki ni ina lazamta masa cewa da su zo da waɗannan ruwayoyi din akai. Shi kuma mai sharhi na da ya zo akan sharhin shi na Muslim sai ya ga cewa to bari ya kamata ya ba da amsa wa ainihin shi, ko ya ba da ainihin wato ya ɗauke ishkalin da shi wancan wato Daraqutni wa ainihin irin su Buhari da Ahsalam.
Bukhari da Muslim.
To shine ke cewa ga abin da ke cewa a haska mana shi littafin nashi Al-Minhaju, ko da ke an san littafin ai sharhi na Sahih Muslim wanda yake na Ibn al-Hajjaj, Abu Zakariya Muhyiddin Yahya dan Sharaf an-Nawawi al-Mutawaffa 606 wa 676 yayi wafati, inda aka yada littafi din Daru Ihya at-Turas al-Arabi Beirut, at-Taba'atu as-Saniya, bugu na biyu ne kenan, a juz'i na 1 shafi na 24 a cikin shi wannan littafi wanda aka buga a shekara ta 1392, wato bugu na biyu ɗin kenan na shi wannan littafi na Al-Minhaj. Wato Annawawi ya kawo bayani inda yake ƙoƙarin yin raddi ga ainihin wato shi Daraqutni, ko kuma ya ba wa ainihin Muslim da Buhari kariya akan masu yi musu wannan iskali din akai.
Kariya. Ishkali.
Ina fata an fahimta. So wannan shine. So kenan muna so mu yi ƙoƙarin ainihin irin ɗaukan waɗannan bayanai ne mu ba wa ainihin shi mai wancan iskali ɗin wanda yake ainihin wato tarihin irin waɗannan shubhat ɗin akai. An haska mana wannan ko? Na'am, an haska mana shi. Sau kenan yanzu shi a dinga riƙe abin da muke faɗa akai, musamman juz'i da shafi yana da muhimmanci sosai a dinga riƙewa, saboda ko ba komai muna nunawa ne dan masu bibiya su dinga bibiya inda muka ɗauko bayanin muke magana akai, domin su samu irin bayanan da muke akai cewa abin ba daga aljuhunmu ba ne muka ɗauko muna bayanin nan akai.
Na'am.
Yana nan a cikin littattafan su ƴan uwan mu ahli sunna, abin yana nan rubuce akai.
Kuma in aka riƙe shafi ɗin da shi juz'in littafin zai fi sauƙin yawa bincike.
Juz'i ɗin da bugu ɗin da inda aka wannan, to zai fi sauƙin ainihin wato ga ainihin shi mai wato bincike da ya mi ainihin binciken abin da yake so ya bincika akai. Ga irin abin da yake faɗi a nan wurin a cikin wannan littafi na Al-Minhaj, shi An-Nawawi kenan, yake cewa هذا الإلزام ليس بلازم في الحقيقة، فإنهما لم يلتزما استيعاب الصحيحة،
Na'am.
بل صح عنهما تصريحهما بأنهما لم يستوعباه، وإنما قصدا جمع جمل من الصحيح كما يقصد ماذا المصنف في الفقه ماذا جمع جمل أو جملة من ماذا من مسائله. Abu cikin sauƙi gashi karara ya zo wannan ne. Wannan Nawawi ne yake yi wa raddi, yake yi wa ainihin Daraqutni raddi cewa wa hazal ilzam, kai ilzamin da kake cewa dole sai sun yi wato iltizami da wannan dokokin wanda kai kake so su wato ɗabbaka a kai, ya kai Daraqutni kake so Buhari da Muslim su ɗabbaka waɗannan dokoki din, laysa bi lazimin fil haqiqa. A haƙiƙanin zance wannan ba lazim ba ne. Balantana ce sai an yi musu mi, sai an lazamta masu, ba lazim ba ne.
Sai ƙwarai.
Me yasa? Ya faɗi dalili. Fa innahuma, saboda shi Buhari da Muslim lam yaltazima, ba su yi iltizami da cewa mi isti'ab menene sahiha, cewa gaba ɗayan duk wata ruwaya ingantacciya sai sun yi mi ahsantum.
Sai sun kawo ta ba. Wato tun farko su ma ba su ɗaura kan cewa su duk abin da hadisan da suke sahihai ne sai mun kawo su ba, dama ba su faɗi wannan ba.
Ba su yi wannan iltizami din ba, ba su ɗora ma kansu ba, ba su gajiyar da kansu akan hakan ba.
Don haka dan ba su kawo bai kamata wani ya tuhume su ya ce me yasa ba ku kawo ba.
Ahsantum, ahsantum. Ko kuma ya tilasta su akan cewa dole sai sun yi mi, sai sun kawo.
Dole sai sun kawo. Don haka shi wani shi ma ya je kawo wanda ba su kawo ba shikenan.
Ahsantum. Sai ce ma gashi nan bal sahha anhuma, yake cewa tasrihi ma sun yi Isra, sun yi wato tasrih, sun yi bayani, sun yi wato fito da bayani dalla dalla karara a fili. Su a karan kankin kansu sun ce mi, sun ce abin da inganta ne suka kawo, kuma ba dukkan abin da ya inganta ba su iya kawo a cikin littattafansu. Su da kansu din sun faɗi wannan.
Ƙwarai.
Kawai abin da suka yi nufa shine suka yi nufi a cikin littattafansu jam'a maza Jumalin min as-sahih.
To kaga
Ka gani ko?
To haka sun sauwaƙa wa kansu, sun sauwaƙa wa al'ummar da suka fahimci irin waɗannan bayanan.
Jumalin min as-sahih. Ahsantum, ahsantum.
Tun farko su ba su ce duka za su kawo ba, kuma ba su kawo duka ba.
Yace manufarsu mece ce?
Mm.
Tattara waɗansu daga cikin ruwayoyi ingantattu.
Mm. Shikenan.
Jumalin maza min as-sahih.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Haka suka yi, shine manufansu.
Ƙwarai.
Manufan Bukhari da Muslim shine me? Tattara wasu daga cikin me?
Mm.
Ruwayoyi ingantattu.
Don haka ba ba
Idan kau jumalun ne min sahih, kenan akwai masha Allah, akwai ruwayoyi da yawa da su ma suka fi yawa da ba su ambace su a cikin littattafansu ba.
mm. Da yawa daga ciki da wanda ba su kawo ba. Mm. Ƙwarai.
Sakinan rashin kawo ruwaya ta Gadir Khum a cikin Bukhari ba dalili ba ne akan cewa hadisin Gadir bai mi ba, bai inganta ba.
Bai inganta ba.
Idan kawo wannan ba'u din za a yi jarra ɗinta, to kau za a samu ƙazaya masu yawan gasken gaske da musulunci tabbatar da su, kuma Bukhari bai kawo su ba.
Bai kawo su ba lalle.
An gane?
Mm.
Wannan shine kiso bayani akai.
Ƙwarai.
Kuma yau ya musu insafi, ya musu difa'i, ya musu difa'i.
Eh, sosai. Tunda ba su yi idda'in cewa za su kawo dukan wani ingantaccen hadisi, su ba su yi wani idda'in ba.
Ba su yi wannan ba. Ha gani ko? Sai kenan abin da shi wanda ya da'awa akai, shi wato mai Daraqutni, ba gaskiya ba ne ba akai.
Mm. Mm. Lallai.
Ma'ana bai iskalis ba warid ba ne ba akai, ba warid ba ne akai.
Ishkalinsa ba warid ba, ba shi da mahalli ƙwarai. Mm.
An lura ko?
Abin da ya lazimta musu bai lazimtu ba aslan.
Shi yasa ke ahsantu laysa bi lazim ma za fil haqiqa.
Mm. Mm.
Bai tsaya nan ba Malam Yusuf, za mu tafi a gaba mu ƙara aidan tafiya wani zango ɗin.
Na'am.
Akwai Ibn al-Qayyim, shi ma za mu karanta wato bayaninsa.
Mm.
Shi ma ya yi bayani wanda yake mai kyau. Shi ma akwai bayani wanda yake na da mahimmancin gasken gaske akan wato abin da ya kawo mana wato a cikin littafinsa, wanda kuma ina ga lalle abin yana da mahimmancin gasken gaske.
Na'am.
Shi kuma yana yin raddi ne ga mutumin da misali yake cewa man tamassaka bi anna al-Bukhari madha, cewa Buhari bai ruwaito hadisi ba ko bai ruwaito ruwayan da kawai Muslim ba ne shi kadai yayi mi ya ruwaito ta.
Mm.
Ajib. Akwai ruwayan da Muslim ya ruwaito amma Buhari bai mi ba, bai ruwaito ta ba.
Bai rawaito ta ba.
Wannan mas'ala tana da alaƙa da ainihin abin da ya shafi mas'ala ta ainihin wato abin da ya shafi saki na aure da kalma kwara ɗaya, saki uku da kalma kwara ɗaya.
Mm. Na'am.
To wa ya ruwaito wannan ne? Muslim ya ruwaito. Kai kuma Bukhari sai baka ruwaito ba. To sai wani yake yi mai Buhari iskali cewa dan me bai ruwaito wannan ruwaya din ba akai.
Ruwayar ba.
Shine shi kuma Ibn al-Qayyim sai yake ma Buhari difa'i cewa ba yana nufin kawai dan Buhari bai ruwaito, dan Muslim ya ruwaito ruwaya dole ne sai Buhari ya ruwaito wannan To kaga yanzu misali idan wannan ruwaya ingantacciya ce a cikin Muslim ta ainihin shi wannan sakin aure din misali, idan ingantacciya ce fardan kuma sai yanzu Buhari bai ruwaito ta ba, to sai zama to shikenan.
Mm. Ruwayar ba. Mm. To haka sai ce me wannan shi bar sai ce to ba ingantacce ba tunda Buhari bai rawaito ta ba.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum Malam Yusuf. To Ibn al-Qayyim a nan wurin sai yake ta ƙoƙarin shi ma sai ya ba da ainihin kariya.
Mm. Wato tun malam Allah gafarta wanda tun farko sun sauƙaƙa wa kansu shine cewa duk ruwayoyin da wannan ya rawaito ba dole ne sai wannan ya rawaito ba.
Na'am, ahsantum, ahsantum.
Wannan ya rawaito wani abun, wannan ya rawaito wani abun, wani shi ma ya rawaito wasu abubuwan.
Shikenan.
Tunda ba zai yiwu mutum ɗaya ya tattara duka ruwayoyi ya ce ya tattaro ya kawo su a littafi guda ba.
Sannan kuma musulunci aka ce, musulunci an ce musulunci kawai ta kai abin da ke cikin Buhari ne?
Ha. Lallai dai.
Musulunci fa aka ce.
Gani ƙwarai.
Musulunci yaushe ne Buhari ya zo duniya?
In aka kallafa Buhari wannan aikin, in aka kallafa Buhari wannan aikin ma za a iya ce ba masa adalci ba, a ce duk abin da duk hadisan da suka gudana a tarihin addinin musulunci nan sai ya kawo su, ai ba masa adalci ba.
Kafin sa mutum nawa ke da kwai? Ba mashi adalci ba, ba mashi adalci ba. Ahsantum, ahsantum. Al'afu. A haska mana shi wannan littafi mai suna Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na ainihin Ibn al-Jawzi.
Alhamdulillah.
Yana cewa Zadul Ma'adi fi Hadi Khairul Ibad Muhammad ibn Abi Bakar bin Ayyub bin Sa'ad Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanda ya wafata a shekara ta 751 na hijira, inda aka yada littafi din Mu'assisatul Risala Beirut da kuma Maktabatul Manar al-Islamiyya Kuwait. Taba'atu as-sabi'a wal 20, masha Allah, an buga littafin ya bugu sosai har wajen bugu na 27. A shekara ta 1415 aka buga shi wannan bugu na 27 na wannan littafi din. A cikin juz'i na 5 shafi na 264 ya kawo bayani inda yake ƙoƙarin bawa ainihin abin da ya shafi a Buhari kariya akan masu tuhumansa cewa Ai ruwayan da Muslim ya ruwaito shi kun bai mi ba, Bai ruwaito ta ba akai a cikin shi wannan littafi nasa na ainihin abin da ya shafi Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad.
Ya ruwaito ta.
Sakenan a waɗannan abubuwan kamar na faɗa, inda za mu ta magana ne, to ba wai kawai wannan hissa ɗin ba, ba kawai wannan hissan ba, har hissa mai zuwa, har zama na gaba mai zuwa, za mu ta bayani ne akan irin wannan. Suna da yawan gasken gaske wanda mutane su ta mamaki. Sauki na wannan shubha, na'am, kamar yadda muka faɗa, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya taimake mu, ya taimaki kansa, kuma ya taimaki al'umma. Saboda wani lokaci in har ba a faɗi shubha ba, to ba a iya ma gane me ake, ba ma za ta samu yanzu mu zo mu yi bahasi akai ba. Wala Allah da bai shi mai shubha da bai tarhin shubhansa ba akai, to da hakan ba zai ba mu dama ba da mu zo mu yi bincike har mu gano ma me asalin shi ainihin shubhan tasa, har mai ƙoƙarin bashi amsa akai.
Kuma ita shubha dama abin da take buƙata kenan, amsa take buƙata.
Ahsantum.
Lokacin da mutum yake da ita, idan ba a wato gamsasshen jawabi ya samu ba, za ta ci gaba da dawwama a gare shi.
Ahsantum. Ahsantum.
Za ta ci gaba da wanzuwa tare da shi.
A haska mana littafin nan kar in yi kan lokaci mana da sauri. Yana cewa albabu faslun fi hukmihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi man tallaqa thalathan bi kalimatin wahida. In an koma a cikin wannan babi din, za a samu shi wannan bayani ne inda yake cewa ma darra zalika al hadith infiradu Muslim bihi shay'a, thumma hal taqbaluna antum aw madha ahadun misla hadha fi kulli hadithin madha yanfaridu bihi Muslim an al-Bukhari, taqbaluna dhalika? وهل قال البخاري قط إن كل حديث لم أدخله في كتابي فهو باطل؟ هل قال ذلك؟ أو ليس بحجة أو ضعيف؟ وكم قد احتج البخاري بأحاديث خارج الصحيح ليس لها ذكر في صحيحه، وكم صحح من حديث خارج عن صحيحه. Magana mantiki yake cewa ma darra zalika alhadis infirad ma za Muslim bihi shay'a, saboda Muslim ya takaita da wannan ruwaya din kawai, Buhari bai ruwaito ta ba, ba zai cutar da Muslim da komai ba, kamar yadda ba zai cutar da Buhari da komai ba. Sannan kuma so na iskali in tambaye ku, hal taqbaluna antum, da kuke ma wannan iskali da inji wato wa inji Ibn Jawziya, shin za ku iya karɓan wannan, ko kuma misali shin au ahadun, ko kuma ɗaya daga cikin ku zai iya karɓan misali irin wannan? Misali mu samu ruwaya fi kulli hadisin yanfaradu bihi Muslim an al-Bukhari, mu samu ruwaya wacce kawai shi Muslim ya rawaito ta, alhali Buhari bai rawaito, za ku iya karɓan wannan ko za ku iya karɓa ba? Kai ma tambaya, hal qala al-Bukhari, shin Buhari ya ce ko da sau ɗaya ne akwai inda Buhari yake cewa inna kulla hadisin lam udkhiluhu fi kitabi, duk hadisin da ban shigar da shi a cikin littafi na ba, fa huwa batilun? Ai na faɗi wannan? Akwai inda Buhari ya faɗi wannan cewa in dai akwai ruwaya ko akwai hadisi ko akwai hadisa kuma ingantacciya, to tunda ni ban shigar da ita ba daga cikin me littafi na, to wannan batil ne.
ba
A ina ne Buhari ya faɗo haka? Masu sakawa Buhari riga ta iskali cewa idan Buhari bai rawaito abu misali ba ingantacce ba ne ba, to shi a karan kankin kansa a ina faɗi wannan? Walau marra wahida, ko so ɗaya bai taɓa wannan da'awa ɗin ba. Inna kulla hadithin lam udkhilhu fi kitabi fa huwa batil.
Bai taɓa yin wannan.
Bai taɓa faɗin wannan ba. Bal ma bai ce ba fa huwa maza aw laysa bi hujja, bai ce a'a duk ruwayan da ko hadisin da ko abin da ke ni shiga a cikin littafin laysa bi To ta yaya?
hujja.
Au da'if.
Bai taɓa wannan magana.
Bai taɓa, bai ce ba misali ya ko mutane, bai ce ba in har ban shigar da ruwaya a cikin littafi na ba, to wannan ruwayan batila ce. Bai ce ba in har ban shigar da misali wannan ruwaya din ba ko hadisi din ba a cikin littafi na misali, wannan ba hujja ba ne ba. Bai ce ba misali in har ban shigar da misali hadisin Gadir ba a cikin littafi na, hadisin Gadir menene? Da'if ne. Bai faɗa haka ba. To ta yaya za mu ɗauko mana faɗan cewa an bai zo cikin Buhari misali bai da inganci? Balma gashi nan in ji Ibn Jawzi ke cewa wa qad wa kam, in ya ce wa kam ma'ana nufin da yawa. Wa kam qad ihtajja maza al-Bukhari, da yawa za mu ga cewa Buhari ya yi ya kafa dalili, ihtajja, ya kafa dalili bi ahadis, da hadisai masu yawa, Malam Yusuf.
Amma waɗannan dalilan da ya kafa hujja da su kharija menene sahih din ne, ma'ana suna wajen ma littafin sani na Sahihul Bukhari.
Na Sahih Bukhari, na'am.
Laysa laha dhikr fi sahihi.
Na'am.
Da yawa ya kafa hujja, ya kafa dalilin su, amma ba sa cikin mi?
Ba sa cikin Bukhari. Ba sa cikin littafinsa.
Na Sahihul Bukhari. Wa kam sahaha, kuma da yawa inganta mi hadisai ingantattu min hadisin kharij ma zan sahihi. Ma'ana da ya ce wa kam sahaha, ma'ana da yawa daga ruwayoyin da suke mi ingantattu ne, ruwayoyi ne ingantattu, amma ba sa cikin mi?
Ba sa cikin Bukhari.
Kharij ne daga cikin littafin sa na Bukhari. Daga sai akwai wanda muke wannan munasaba akan shine menene? Gadiruhum. Ingantattu amma babu su cikin mi? Buhari da kaifiyan da ya kamata a ce ya zo da ita akai. So kenan wannan amsa ce, magana ce, masha Allah, gata tana da wato ban san ba abin da ya fi wannan rana kuma ko abin da ya fi wannan bayyana.
Fitowa fili sarari ƙwarai.
Wannan mukaddima ce gafarta mala akan mutane su cewa ba dukkan abin da wato Buhari ba ne bai kawo shi yana nufin cewa wannan babu shi ko kuma wannan ba menene ba, ba dalili ba ne, ba hujja bace, ba ingantacce ba ne ba akai.
Ƙwarai.
A lura ko?
Da haka mutane su daina ƙayyade kansu da wani littafi guda ɗaya akan ƙadiyoyin da ba su zo a cikin littafin ba.
Ahsantum.
Na'am.
Bari mu tafi gaba. Ai na wata magana a nake cewa wanda ya fara wannan iskalin wane ne? Shine Al-Fakhru Ar-Razi.
Fakhr Razi. Na'am.
Duk da kafin sa din ma akwai wannan iskalin, amma dai wanda su ƴan uwan ahli suna suka fi sanin da mai wannan iskalin shi din ne.
Na'am.
To amma kuma ya yi wannan iskalin ya manta da cewa abin zai dawo masa.
Na'am.
Shi ne nake son faɗa a nan wurin.
Eh.
A can kuma yana yin waɗansu raddi, yana tuhuman Buhari da Muslim akan rashin ba su ruwaito ruwaya ba daga Shafi'i.
To.
Yana ganin cewa ba su yi daidai ba. Aha. Saboda ba su taɓa ruwaito ruwaya daga ainihin Shafi'i ba.
Shafi'i ba.
Bal ma suna ganin Shafi'i bai da wani abu na hadisi, mutum ma ne mai rauni.
To.
Amma yanzu kaga shugaba daga cikin shugaba na mi? Na mazhaba na nan kuma ya yi musu mi?
Na mazhaba.
Ya zarge su. A haska mana shi wannan littafin nasu mai suna Manaqibul Imami Ash-Shafi'i. Na wane ne? Ta'alif al-Imam Fakhruddin Ar-Razi, Imamul Mushakkikin kenan. Ni ne na faɗa haka, nan babu shi Imamul Mushakkikin.
Na'am. Nan ba.
Muhammad bin Umar bin Al-Hussein Al-Mutawaffa, wanda yake shekara 606 na ainihin hijira. Wanda ya ta haƙiƙi littafin nasa a Dr. Ahmad Hijazi Saqa As-Saqa. Inda aka yada littafin Maktabatul Kulliyat Al-Azhariya, wato Misr.
Na'am.
A shafi na 230 zuwa shafi na 233, a nan ne muka samu wannan bayanin nasa. Ga abin da yake cewa, na'am, a cikin wannan babi din. Albabu faslun athaniyu fi ta'ani ilmin Shafi'i bil hadis. Fasali na biyu wanda yake magana akan suka akan ilimin Shafi'i dangane da abin da ya shafi ilimin hadisi.
Na'am.
Ana sukan wato ash-Shafi'i da mi? Da yana abin da ya shafi cewa mi bai da ƙarfi akan fagen abin da ya shafi ilimi na Ahsantum.
Na hadisi. Na'am.
Alhujjatu arrabi'atu, haka yake a cikin rubuta a can cikin littafin Manaqib din.
Na'am.
Hujja ta huɗu, innal Bukhariya wa Muslima ma rawiya anhu. Lalle Buhari da Muslim ba su ruwaito ruwaya ba daga wa?
Daga Shafi'i.
Shafi'i.
Na'am.
Menene dalili? Walaula annahu kana da'ifan fi ruwayati la rawiya anhu kama rawiya an sa'ir al-muhaddisin. Ba dan da Shafi'i ya kasance shi mutum mai rauni ba ne ba a kai, a cikin ruwaya, da Buhari da Muslim sun ruwaito daga gare shi kamar yadda suka ruwaito daga sauran al-muhaddithun. Innal har inda yake cewa magana tana da tsayi ne, in nace in ɗauko bayanin shafi wajen biyu ne.
Na'am. Na'am.
Innal Bukhari ya Buhari rawa an aqwamin ma rawa anhum Muslim, wa Muslima rawa an aqwamin lam yarwi anhum al-Bukhari, fadalla ala annahuma in taraka ar-ruwaya an rajulin lam yujab dhalika qadahan fihi.
Na'am. Ƙwarai.
Wa tarku ar-ruwaya la yadullu ala al-jarh.
Ƙwarai.
Nan kariya ce yake bawa Shafi'i.
Ƙwarai.
Wa Arrazi wanda ya fara iskali akan hadisin Gadir cewa Buhari bai rawaito shi ba, Shi yasa bai zama ingantacce ba.
Shi Fakhr Razi. Na'am.
Yau gashi abin aho a wuyansa, shi ma yana ƙoƙarin sai ya ba masoyansa misali kariya akai.
Akan cewa Buhari da Muslim ba su rawaito daga gare shi ba.
A nan kaga so yake yi kwaskwarima ya gyara komai da komai, amma a can wurin sai ƙin kwaskwarima, sai akan cewa kawai misali tunda Buhari bai rawaito ruwaya ba a hadisin Gadir, to shine kawai yanzu yana nufin cewa menene? Yana nufin cewa mi? Yana nufin cewa wato hadisin Gadir bai mi ba, bai inganta ba.
To malam, ana mana ishara cewa ya kamata mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci. Idan muka A za mu je ɗan takaitaccen hutu ne, sai mu sake dawowa insha
Yanzu har lokacin ya ƙare? Ok, to la ba su insha Allah. In ce ai ina da sauran wannan, ina da ɗan sauran me ake cewa Bayani insha Allah.
Na'am. An dawo insha Allah sai mun buɗe layi kuma masu kallo su ma za su iya.
Ok, lokacin da ya ƙare kenan insha Allah.
To insha Allah. To masu kallon masu girma, da fatan za a dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Mun so za mu yi
Idan muka insha Allah za mu ɗaura inda muka tsaya, ku dakace mu. Masu kallon masu girma, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokacin da kuke tare mu a tashar Wilaya TV Hausa a cikin Idin Wilaya, wanda yake zama muku kai tsaye a daidai wannan lokacin tare da Hujjatul Islam Muslimin Shamahatu Sheikh Muhammad Mustapha. To da fatan za a sake gyara zama a kasance tare da mu a cikin shirin, da kuma lokacin masu kallon mu za su iya kiran waya don tambaya ko ba da gudunmawarsu a cikin wannan shirin. To akar makalla, kafin nan ina ga sai ku dora mana inda muka tsaya kafin a samu kira kenan.
To la ba su insha Allah, muna godiya sosai.
Na'am.
Abinda muke cewa shine, Allah shi gafarta malam, na karanta mana matani da yake cikin littafi na ainihin wato shi manaqibu wato ainihin Ash-Shafi'i, al-Imam Shafi'i, kamar yadda shi Al-Fakhr Ar-Razi ya kawo, yana cewa misali Buhari da Muslimu ba su rawaito ruwaya daga ainihin shi Shafi'i ba.
Shafi'i,
Suka ce, yake cewa walaula annahu kana da'ifan, eh? Da a ce misali bai kasance mai rauni ba ne a cikin ruwaya, la rawiya anhu, da sun ruwaito ruwaya daga ainihin shi Shafi'i. Sai yake cewa kamar yadda suka ruwaito daga sauran malamai waɗanda suke masu ilmul hadis. Ya ce Buhari da Muslimu, yake cewa Buhari kai ya ruwaito daga mutane wanda waɗannan mutanen Muslim bai ruwaito daga gare su ba, kamar yadda kuma Muslim ya ruwaito me ruwaya daga waɗansu mutane wanda shi ma Buhari bai ruwaito daga Ajib.
Daga gare su ba.
Idan ka haka ne kenan, dan me za ku zo ku tuhumi cewa misali babu ruwaya a cikin kaza ta Ghadir Khum, shi yasa ta zama to ingantacciya? Sai ce sai ke cewa fadalla ala annahuma in taraka ruwaya an rajulin lam yujib dhalika qadhan fihi. Wato idan dai har suka bar ruwaya ba su ruwaito ta ba, ba yana nufin wannan cewa misali kaman wato aiki ba ne wanda yake me ba suka ba ne ba, ba ci baya ba ne ba, ba ta'an ba ne ba.
Da haka Fakhr Razi a nan gurin ba shi da dalilin da zai ce hadisin Gadir bai inganta ba saboda Buhari da Muslim ba su rawaito shi ba.
Huna ba'uhu tajur, amma can ba'u din shi bai sai sake ta kawai bata wannan ya daure ta. Annan yana so ya kawo tawili ne. Sai ya ce wa tarkur ruwaya la yadullu ala al-jarh. Dan mutum ya bar ruwaya ba yana nufin cewa ba yanzu wani abu ne aibi ne. An lura ko? Ashe kenan idan Buhari ya bar ruwayan Ghadir Khum ba ta zama aibi, Malam Yusuf.
Ga ruwayar.
Ga ruwayan, na'am, ba ta zama aibi, kamar yadda can kun ba ta zama ga shi ainihin shaksiyar mutum. An lura ko? Sake nan ba wani dalili na irin cewa misali saboda Buhari bai rawaito wato ainihin abin da ya shafi hadisin Gadir ba da yanda ya kamata, yana nufin cewa shikenan hadisin Gadir menene shi? Yana da ainihin illa. La, al'amru laisa kadhalika. Wannan abin da muke ta ƙoƙarin wato nuna mu duniya akan abin da yake faruwa a yau kenan. Sau kenan shubahan nan, kamar yadda muka faɗa, muna godiya sosai, amma dai ga amsan masu ainihin ita wannan shubha ɗin akai. Wala Allah yanzu zan iya cewa wani abin da ya rage min idan ban manta ba, Allah shiga gafarta malam, wala Allah wannan abin shine zamana kafin lokacin mai kare. In ambata a gurguje sunan na littattafan da wato malamai manya-manya malamai na yan uwan Ahlus sunna da suka yi me suka sarraha da inganci na hadis ɗin abin da ya shafi al'amarin Ghadir Khum. Ba zan samu daman nuna ba, amma zan faɗi me sunan na littattafai ɗin kai tsaye, sai zaman to kawai an ji sunan littattafai ɗin. In mai misali ƙarin bayani yana buƙatar ƙarin bayani a nan gaba, sai mu dawo mu faɗi littafin da shafe da juz'i inda shi mai littafin ya inganta wannan ruwaya ta ainihin abin da ya shafi ainihin hadis ɗin Ghadir Khum. Misali akwai Ibn Majah. Ibn Majah shi yayi wafati ne shekara ta 273 yayi wafati. Ya rawaito a cikin ainihin abin da ya shafi mi a cikin sunan ɗinsa akan al'amarin abin da ya shafi a ruwaya ta Ainihin wato me ake cewa hadis ɗin Ghadir Khumm, kuma ya lissafa shi a matsayin cewa me yana cewa yana daga cikin sihah, yana daga cikin ruwayoyi ingantattu. Kuma kada a manta littafin sana shi Ibn Majah ɗin, wato sunan ɗinsa, shi na daga cikin me ingantattun as-sitta a wurin su 'yan uwan ahlus sunna.
Sitta, na'am.
To ya inganta hadisin Ghadir Khumm a ciki. Kaga yanzu littafi na nawa kenan? Ɗaya. Turmizi shi ma yayi wafata a shekara ta 200 da nawa? Da 79. A cikin littafin shi, wato a cikin sunan ɗinsa, shi ma ya inganta ruwaya ta ainihin abin da ya shafi mi Ghadir Khumm. In ta kama zan faɗi shafe da juzu'i misali na 5, shafin 297 har zuwa nan ba hadisi zan iya faɗa akai. Shi ma ya kawo mai ake cewa ingancin ruwaya ta hadis ɗin Ghadir Khumm. Kuma yana daga cikin me sihahu as-sitta a wurin su yan uwanmu ahlus sunna. Akwai at-Tahawi a cikin littafin shi mai suna Mushkilul Athar, shi ma ya inganta ruwaya ta ainihin abin da ya shafi a hadis na Ghadir Khumm. Subhanallah, ba shi kadai ba, gafata malam, akwai Ibn Himada Hibban ya inganta a cikin sahihin shi cewa ruwaya ta Ghadir Khumm ingantacciya ce. Ka lissafa mana yanzu littafi nawa kenan yanzu?
Na huɗu kenan.
Ahsantum. Akwai Alhakim An-Naisaburi wanda muka kawo littafin shi, shi ma ya inganta cewa wannan hadisin shi ma ingantacce ne akan sharɗin shaykhaini. Ya ce Gadir ɗin Ahsantum, cewa shi ma menene ingantaccen ainihin ingantacciyar ruwaya ce.
Wato sai Bukhari da Muslim.
Akwai Muhammad wato al-Isfahani, shi ma a cikin wato cikin littafin shi na wato ainihin abin da ya nakalto daga Ibn Magazali, shi ma a cikin Manaqib kenan, shi ma ya ce ainihin ruwaya ta Ghadir Khumm ingantacciya ce. Akwai Ibn Abdul Bir wato al-Qurtubi, shi ma ya rawaito a wannan ruwaya a cikin littafi wanda yake wato ba sai na faɗi dukkan, ba sai an nuna min dukkan sirri na ba, saboda ba na son masu inkari sai inkari, ba na son masu me ake cewa, na fi son an buƙata sai in nuna. Ba sai an haska mana ba, wannan ba wurin haska bane akai. Wanda suka haska mana wannan namu ne, wanda in masu inkari littattafan suna nan mun ɗauko, in masu inkari sun sai mu ɗauko mu nuna ainihin wato, saboda wannan in mun nuna kamar mun jera suna a cikin abin da ake ce mishi Word. Amma da mun samu wani ya ce ba haka bane, to muna da littafin, sai a haska mana mu nuna masa da juz'i da shafi da ainihin abin da ya shafi bugu da kuma lambar hadisi.
Da lambar hadisi.
Duk wanda ke da buƙata za mu nuna masa inda suka inganta ainihin waɗannan ruwayoyi din. Wannan akwai ainihin wato Ibn Subt Ibn al-Jauzi, shi ma ainihin a cikin littafi mai suna Tazkiratul Khawas ya inganta, shi ma ana buƙatan wato a juz'i da shafe ko kuma abin da ya kama da wannan ko kuma a safa za mu faɗa akai. In mun samu wani ya inkare, shi ma muna buƙatan wani ya ce ai ba haka ba abin yake, sai ya zamanto mun nuna masu kallon mu duk abin da muka yi tanadi akai. Akwai wato Alkanji, wato Abu Abdullahi kenan a Shafi'i, mutumi ne wanda yake ba Shafi'i, wanda ya wafata a shekara 600 da ainihin wato 58, a cikin littafin shi mai suna Kifayatu Talib, shi ma ya ainihin wato inganta ruwaya ta ainihin wato abin da ya shafi ko kuma hadisin ainihin abin da ya shafi Gadir, da ma iddatu turuq, da hanyoyi masu yawa, hanyoyi masu yawa inganta ainihin hadis ɗin Ghadir Khumm. Akwai ainihin wato kifa aqul littafi na gaba, Alhafiz wato Az-Zahabi, shi ma faɗa a cikin littafin shi mai suna Siyar a Alamu maza an Siyar a Alamin Nubala, wanda ya wafata a shekarar 748, shi ainihin wato Zahabi ɗin kenan, ya yi bayani, shi ma akwai shafi, akwai juz'i, za mu iya kawa in wani ya ce ba haka bane misali. Akwai ainihin wato a cikin tarjama na ainihin Tabari, shi ma ya kawo wannan. Akwai littafi na gaba mai suna wato ainihin wato Ibn Kathir, wanda ya wafata a shekara ta 774, shi ma ya inganta, ya sahaha wato hanyoyi masu yawa sosai a cikin littafin shi mai suna Albidaya wan Nihaya.
To akan Hadda akalla yanzu iya nan mun samu kusan mutum 10 kenan.
Littafin sa ne. Ahsantum.
Zuwa 11 idan ban ɓata
To littattafan suna da yawa, gafata Malam Yusuf. A cikin littafin na Albidaya ba ma ɗaya bane ba, akwai juz'i na 5 yayi bayani, akwai juz'i na 7 yayi bayani, akwai wato cikin ya kawo wato wurare daban-daban, akwai juz'i na 4 yayi bayani da namban hadisi da shafe, duk yana nan wurin. In wani ya ce ba haka bane, yanzu sai mu ɗauko littafin mu haska da shafe da juz'i a gani cewa inda inganta ruwaya ta ainihin abin da ya shafi Ghadir Khumm. Bayan nan akwai Alhaithami, ina da littafi mai suna menene, Majma'u Zawaid, wanda ya wafata a shekara ta 807. A cikin littafin nasa juz'i na 9 shi ma ya yi bayani, ya inganta hanyoyi masu yawa da suke da alaƙa da ainihin abin da ya shafi hadisin Ghadir Khumm.
hadisin
Akwai Ibn Hajar al-Asqalani wanda ya wafati a shekarar 852, a cikin littafin shi na Fathul Bari, shi ma nan wurin ya yi ya inganta wato asanid ingantattu waɗanda suke ainihin abin da ya shafi a hadis ɗin Gadir Khum. Akwai Abul Abbas al-Qastalani aw al-Qastalani, shi ma ya wafati a shekarar 923, shi ma ya inganta hanyoyi da yawa waɗanda suke ingantattu na ainihin abin da ya shafi hadis ɗin Gadir Khum. Akwai Ibn Hajar al-Haythami, shi ma ya yi wafati a shekarar 973, a cikin littafin shi mai suna As-Sawa'iqu al-Muhriqa, shi ma ya yi bayani. In akwai wanda zai inkari, shi ma zan faɗa masa ainihin abin da ya shafi inda ya inganta wannan. Akwai Aliyu al-Qari, an lura ko, a cikin littafin shi mai suna menene, Al-Mirqat ɗinsa, wato sharhi ne na Al-Mishkat, shi ma ya ce hadisi ne ingantacce, bal ma yake cewa la mariya fihi, ma'ana la shakka fihi. Akwai Almanawi mai littafi, wato a cikin littafin shi mai suna Faidul Qadir, shi ma ya nakalto misali cewa daga mi cewa wannan hadisi din ingantacce ne. Malam Yusuf, bai tsaya nan ba, akwai Alhalabi, shi ma a cikin littafin shi mai suna Asiratu Alhalabiya ya kawo wannan cewa wannan hadisi din ingantacce ne, kuma ya zo da wato asanid ingantattu. An lura ko? Yana da bayani, masha Allah, shi ma ya kawo abubuwa masu yawan gaske. Bai tsaya nan ba, akwai Ahmad ibn wato mai ake cewa Kasir Almakki, shi ma ya kawo wannan. Bari in kara gaba, akwai Abdullahi wato Azzarqani Almaliki ya kawo wannan. Akwai wato, bari ta can gaba, bari ta can gaba gaban sosai da sosai har in kawo ruwa da su in kawo. Akwai wato Al-Albani wanda ke mai littafi mai Silsilatul Ahadis As-Sahiha, shi ma a cikin littafin shi juz'i na 4 ya ma yi wata magana mai kyau, inda zan kawo magana wala Allah in nuna littafin nasa yana da muhimmanci masu kallo su gani, inda inganta hanyoyi da yawa da yawa waɗanda suke da ainihin abin da ya shafi ingancin hadis ɗin Gadir Khum ta hanyar wato da ruwayan Ahmad wanda yake Annasa'i. Bai tsaya nan ba, bari in yi saurin nuna mana ainihin littafin da nuna mana a cikin littafin shi silsila ɗin, ko ga abin da yake magana akai, inda har ya zargi ainihin wato Ibn Taymiyyah. Kaga dai shi ma ai ba wahabi ne. Ibn Taymiyyah madugu ne na wahabiyawa. Shi kuma shi wannan wato me ake cewa Albani, shi ma wato ba wahabi na wannan lokaci din, mu'asir. Amma ga inda yake zargin Ibn Taymiyyah akan wato irin ainihin abin da ya yi arzababi, har inda yake ce mishi wa za'ama. Bari da in karanta kada masu kallon su ce ai ka faɗa abin da yake ba shi ba. A haska mana dan Allah kafin lokaci na idai. Silsilatul ahadith, silsilatul ahadisi as-sahihati wa shay'un min fiqhiha wa madha wa fawaidiha. Nawa ne Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani, shi aka fi sani da sunan shi Al-Albani. Ya yi wafati a shekara ta 1420, wato kaga bai jima da barin duniya ba aka yi. Maktabatul Ma'arif lin Nashr wa Tawzi Riyad kenan, su ne suka yada ainihin shi wannan littafi din. Bugu na farko a ainihin li Maktabatul Ma'arif, juz'i na 4, shafi na 300 da ɗari na 344. A nan abin da yake so ya faɗa mana a cikin wannan juz'i na hudun, shafi na 344, yana ƙoƙarin ya faɗi cewa Ibn Taymiyya wato yana wuce gona da iri wajen in ya ga waya baya tsayawa bai dukka, baya tadqiqi, baya bincike, baya bin, baya darasa, kawai sai saurayi ce mata mecece, da'ifa ce. Yace ni kuma a gani na wannan wato ba ƙaramin kuskure ba ne ba.
Wuce gona da iri.
Ahsantum. Wa ya faɗa ma wannan magana din? Al-Albaniyu ya faɗa wa Ibn Taymiyya wannan magana na a cikin shi wannan littafi na ainihin abin da ya shafi a Silsilatul Ahadisi as-Sahiha. A haska mana wurin kai zamanto na ci masa albasa, alhali ga rubutunsa, ga littafinsa a gaba ga masu kallon mu. Yana cewa, a haska mana: كان الدافع لتحرير الكلام على الحديث وبيان صحته أنني رأيت شيخ الإسلام، ماذا؟ شيخ الإسلام ابن تيمية قد ضعف، شوف، قد ضعف شطر الأول من الحديث، وانا حديثي نقديركم، وأما الشطر الآخر فزعم أنه كذب. وهذا من ماذا؟ من مبالغاته أو من ماذا؟ من مبالغته الناتجة في تقديري من ماذا؟ من تسرعه في ماذا؟
Fi tad'if al ahadith qabla an yajma'a turuqaha wa madha wa yudaqqiq an-nazara fiha.
Na'am.
Ajib.
Wato ya
Al-Albani yana ga Ibn Taymiya wannan magana na akai yayi gaggawa,
cewa yayi gaggawa, bai tsaya ya bincika ya zurfafa ba.
Kana dafi'u, dalilin da yasa ko abin da ya tunkuɗa ni ko abin da ya zaburantar da ni li tahriril kalam, in yi wannan zance din akan ainihin abin da ya shafi wato hadisi na Gadir Khum alal hadis wa bayani sahha madha wa bayanu sihhatihi, da kuma yin bayani akan ingancin sa. Wannan abin da sa nake wannan bayani din, annani cewa ni Albani ra'aitu shaykh al-islam, na ga wata shehun musulunci wane ne? Ibn Taymiya al-Harrani.
Na'am.
Na gani a cikin littafinsa me yake cewa? Qad da'afa shatar al-awwal, ya raunata ainihin miman kuntu maula fa hadha menene? Ali maula.
Aliyun Maula.
Allahumma wali man wala. A can wurin shi ma in kace wani shatar abu ne zan kama yanzu, shi ma na yi tanadin sa Malam Yusuf. Ibn Taymiya ya raunata juz'i ko wani ɓangare na farko na hadisin Gadir Khum. Wannan tassa da na ga ya raunata shi, ni Albani, wannan ya bani dama in yi rubutu.
Wato shi ya tunkuɗa shi je ya bincike.
Wa shi tunzura sa Wa amma shatrul al-akhar, ya ce amma shi kaso ɗin ko ɓangare na biyu ɗin ko kuma na daban ɗin ko wanda yake bayan wanda yake na farko, fa za'ama Ibn Taymiya ya raya cewa annahu kizbun, cewa wannan kaso na biyu ɗin ko juz'i na biyu ɗin na ruwayan hadisin Gadir Khum, shi ya raya cewa rayawa ya sawwala ya takhayyul ɗin cewa menene ƙarya ce.
Ƙarya ce.
Ya ce wannan ba gaskiya ba ne ba ya kai Ibn Taymiya, abinda kai gaggawa. Wa hadha min mubalagatihi, madha mubalagatihi, wannan shi na daga cikin mubalaga tawa ta Ibn Taymiya.
Ibn Taymiyyah.
Me natijan wannan? Annatija ti fi taqdiri, ni a kaddarawa ta ita wannan mubalaga din natijan ta shine menene? Min tasarru'ihi fi tad'if al ahadis, yana da gaggawan cewa wannan hadisi menene? Mai rauni ne.
Na'am.
Qabla an yajma'a madha turuqaha, tun gabanin ya tattara menene? Tun gabanin ya je tattara hanyoyin waɗannan ruwayoyi ko wannan ruwaya, ya ga cewa yaya hanyoyin suke.
Waye wato bai zurfafa bincike ba.
Bai zurfafa bincike ba, gafarta mana.
Kawai haka nan ashwa'iyan.
Kawai kai tsaye sai ce wannan abin ahsantum, sai ce kawai wannan menene? Mai rauni ne. Wa yudaqqiqin nazar fiha, baya ta daƙiƙi.
Da zurfafa bincike ba.
Kar ku ce ni ne na zargi Ibn Taymiya da rashin bincike da rashin kuma zarfafa kifa aqul Bin kwakwafi da bincike mai kyau.
Bin ƙwafafi.
Ba ni na faɗa nan kuma ba ni ce ba yana rayawa, ba ni na ce ba yana a'a, almajirin almajirin almajirinsa ya faɗi wannan. Al-Albani shi ya faɗa wa Ibn Taymiya cewa wannan wato gaskiyan al'amari yana wato gaggawa a wajen saurin raunata hadisai ko ruwayoyi ba tare da ya yi bincike mai kyau a kansu ba, ba tare da ya karanta hanyoyin waɗannan ainihin ruwayoyi ɗin ba, ba tare da ainihin ya yi ba, ya daƙaƙa, ya yi ainihin abin da shafi tankaɗe da rairayi akan ainihin wato waɗannan ruwayoyi ɗin ba a kai.
Na'am. Hadisan ba.
To Malam Yusuf, yanzu me kake son faɗa maka kuma yanzu?
Lallai dai kan tunda
Me kake so in faɗa maka akan wannan shubaha? Ya gafarta malam mai tambaya, me kake so kuma yanzu mu faɗa akai? In akwai wani ƙarin bayani to dai yanzu fi'ilan a yanzu ga abin da muka faɗa akai.
tunda ka ga Allah gafarta malam kun ɗauko shubuhar tun asalinta wanda ya fara ɗan rahatul wanda suka bujuro da ita, kuma kun ba da jawabi akan a littattafansu.
Ahsantum, ahsantum. A littattafansu, a littattafansu.
Kun amsa wannan tambayar cewa ga dalilai ga dalilai, ba kun ba da dalilan.
Sannan ya ce bata inganta ba, mun kawo ruwa, mun kawo me littattafai na su ƴan uwan mu ahli sunna, mun hayya aso wajen littafi 20 alal akalli waɗanda suka inganta, kuma mun hayya asa suna nan.
Alright. Alright.
Duk mai buƙata ko yayi inkari yanzu nan sai mu haska, mu faɗi littafin, mu faɗi juz'i, mu faɗi shafe inda aka buga littafin, sannan kuma waye inganta ruwaya da inda inganta ruwayan.
Alright. Alright.
Idan kusa gane muku cewa ashe ba 'yan shi'a ba ne kawai suke yin idin Gadir Khum.
Gadir Kuma sannan rashin rawaito shi da Bukhari da Muslim ba su ko mu ce Bukhari da bai yi ba, ba yana nufin raunin hadisin ba ne.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Ga dai bayanai sun gabata.
Saboda idan haka ne to akwai hadisai da yawa wanda ba su rawaito ba.
Akwai hadisai da yawa Malam Yusuf da waɗanda suke misali asasan ma kamar yadda shi Daraqutni shi ya faɗa cewa ai akwai ruwayi da suka fi ma littafin nashi yawa, kun bai kawo su ba.
Alright.
Har ma yake ganin cewa mi lazim ne ga ainihin shi Bukhari da yami da ya kawo su.
Ya zama abin zargi rashin kawo su.
Ahsantum, rashin kawo su dan akai. Daga ciki kaga za mu alal aqalli daga ciki za mu iya cewa mi akwai hadisin Gadir Khum wanda bai kawo shi yanda ya kamata ya kawo shi ba akai.
Hadisin Gadir. Duk da ke wasu suna cewa dama hadisai sahihai ne ma baya kawowa. To kaga kila shi ma yana daga cikin sahihan da bai kawo ba.
Ahsantum. To kaga yana ciki. Bala ma yanzu kaga wancan wanda ya mishi wannan tuhuma din, wanda yake cewa dole ne zai kawo waɗannan ruwayoyin, ai kaga malami ne sananne a duniyan yan uwan Ahlus sunna, wato a sunnanci malami ne fitacce fage, madugu zan iya cewa kai madugu wanda yake an sansa sosai akan wato ainihin wato ilimin hadis, amma ga abin da ke cewa ruwayoyi diyar ba kawo su ba kai.
Ƙwarai. Ahlus sunna, ƙwarai. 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 To ga kuma ga kuma da ƙarshe ƙarshe abin da shi Albani yake cewa.
Ga kuma yanzu Albani abin da yake wato ƙoƙarin wato gaya wa masu kallama cewa ma ga abin da sama yayi ta ƙoƙarin sai ya rubuta cewa ingancin wannan ruwaya din akai. To yanzu Ibn Taymiyya me za ka faɗa akai cewa misali ga almajiranka wanda yake misali almajirin almajiranka ne, kaga da yake shi yayi tadqiqin nazar din, yayi binciken, an lura ko ya tabbatar da cewa wannan hadisi na Gadir Khum abu ne wanda yake ingantacce.
Ƙwarai. To malam, ana cewa muna da kira. Na'am, to assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke tare daga ina?
Barka da ina yini ya duka aiki duka.
Barka da warhaka, da wa muke tare daga ina kuma?
Ana tare da Malam Haidar daga Najeriya.
To Malam Haidar daga ina?
Daga Najeriya.
To Malam Haidar daga Najeriya, barka da warhaka. Kuna da tambaya ne ko ƙarin bayani a cikin shirin?
Eh, na ce daman batu ne akan abin da ya shafi hadisi.
Na'am. Me tambayar?
Akwai wasu ba'adin wasu mutane da muke tare da su haka.
Na'am.
Domin gaya musu shi hadisin nan, amma kamar ba su yarda da abin da ake gaya musu ba, sa irin amincewa.
Na'am. Na'am.
Su sun ce lalle manzo ra'ayi bai yi wani wasiya a ranar ba.
Na'am.
Eh, wannan dai shi ne. Shi ne muke so a ƙara mana bayani insha Allah.
To To Malam Haidar, muna godiya ƙwarai da gaske. Malam ya ji tambayanka kuma zai muku ƙarin bayani insha Allah. Allah ya bar zumunci. To malam, ka ji abin da shi Malam Haidar yake cewa? Shine suna yin bayanin hadisan ga wasu mutane, amma su mutanen suna ƙaryata cewa manzon Allah bai yi wata wasiya a idin a Gadir Khum ba, wato batun cewa wasicin Imam Ali alayhi salatu wassalam wannan bai gangaro daga manzon Allah ba, abin da suke so su ce kenan.
Na'am, gafarta malam. Na'am. To, na fahimci me yake magana kai Malam Yusuf. To Malam Yusuf, yanzu ka san abin nan bahasi biyu ne. Akwai ban yarda ba, akwai cewa abu ya tabbata.
Mm. Mm.
In abu ya tabbata, rashin kai fulan ko wane ko wance ko ku ba ku yarda ba, ba shi yake nufin cewa na bai mi ba, bai abu ko kuma bai ma tabbata ba.
Mm. Mm. Bai afku ba. Mm.
Yanzu misali, yanzu ruwayoyin da muka kawo ko muke ta ƙoƙarin faɗin malaman da suka kawo misali cewa misali ga abin da suka tabbatar ingancin ma ainihin wato shi hadisi din.
Mm.
To yanzu misali idan wannan ya tabbata ko aka nuna masu kallon ko yanzu an faɗa misali, sai wani zai ce bai yarda ba, to ya za mu yi da shi?
Mm. Lallai.
Shi mutum ya karɓa abu daban, tabbatan abu a shari'ance daban.
Mm. Ƙwarai.
Akwai bambanci a tsakaninsu.
Na'am. To na'am.
A lura ko? Na'am.
To malam, da kamar da tambayar shi Malam Haidar ne ake mana ishara da cewa lokacin mu ya ƙare. Ya ƙare.
Lokaci ya ƙare yanzu? To bari in sauri in ƙare mashi bayani saboda masu kallon mu.
Ka san
Abin da nake cewa shine mutum ba wai in an ce abu ya tabbata, ba wai in mutum bai karɓa ba shine abu bai tabbata ba.
na'am. Na'am. Rashin karɓan mutum, rashin karɓan mutum baya nufin cewa
Kar mutane su gwama abubuwa guda biyu. Rashin ban yarda ta da abu ba yana nufin cewa wannan abin bai yi ba, bai tabbata ba.
Mm.
Yanzu misali idan su waɗanda su Malam Haidar suna wa waɗansu bayani cewa hadisin Gadir Khum daga manzon Allah ne, ga dalili ga wasu abubuwa, sai wani ce bai yarda ba, shikenan sai a karyata cewa ba daga manzon Allah yake ba saboda bai yarda ba.
Ah. Babu alaƙa.
Ba su da mulazama a juna.
Babu lazama. Mm.
Ban yarda ba wani abu ne daban, daga manzon Allah yake tabbatar da abu wani abu ne daban, ba su da alaka da juna.
Mm. Mm.
In bai yarda ba wannan kuma shi zai ba kansa me ake cewa jawabi gobe kiyama ya tambaye shi, innahum waqifuhum innahum mas'uluna madha an wilayat al-amir al-mu'minin Ali alaihi salam.
Mm. Kiyama. Mm. Mas'ulun. Mm. Mm.
Wannan shi zai ba kanshi an samu misali nake cewa.
Ƙwarai. Mm. Haka.
Amma mu yanzu wazifan mu a nan mu kafa dalili ne.
Mm. Amma gamsar da mutum wannan kuma wani abu ne da mutum.
Amma gamsar da masu kallon mu cewa dole sai sun yarda, wannan ba wazifan mu bace ba kai.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Ko Muhammadu Rasulullah da ya zo wazifan sa isar da sako, bai ce ba dole sai mutane sun karɓi abin da yake akai.
Mm. Yace wa ma'alar rasul illa al-balag.
Ahsantum, wannan shine.
Mm. To muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu alada kuma ya ƙara hasken makaranta.
Amin, amin, thumma amin.
Jama'a masu kallon masu girma, kamar yadda aka gani za mu dakata a nan. Duba da cewa lokacin da aka ɗin mana ya riga ya ƙare, sai dai fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu amfana da abin da muka ji, ya kuma azurta mu da ƙauna da soyayya Ta Imam Ali alaihi salatu wassalam da kuma bin wasicin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mana cewa mu bi Alƙur'ani da kuma Ahlul Bait, wanda su ne idan muka riƙe su ba za mu ɓata ba har abada. Muna godiya ga masu kallon mu, kasance ku tare da mu har ne zo ƙarshe, da faɗin zama haɗa a wani shirin, da fatan kuma za a ci gaba da bibiyar tashar Alwilaya TV Hausa a dukkanin shirye-shiryenta. Mu haɗa a wani shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.